إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 204 a karatun Al'adabul Mufrad, littafin al'imam Bukhari rahimahullah. Za mu karanta hadisi na 878 shi kadai da kuma sharhi a kansa insha Allah, wato daga shafi na 285. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan fata da kuma guri. Al-Imam Bukhari ya kawo babi na 388, shine babu tamanni, babi akan fata. حدثنا خالد بن مخلد البجلي قال حدثنا سليمان بن بلال القرشي قال حدثنا يحيى بن سعيد المجود. يحيى بن سعيد قال يتي سمعت عبد الله بن عامر بن ربيعة، يتي ناجي عبد الله بن عامر بن ربيعة، babansa shine Amir bin Rabi'a al'anazi, wanda yana cikin manyan almuhajirun, wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi hijira zuwa Madina tare da manzon Allah. Ya riga Sayyiduna Umar musulunta, kuma ya samu hijira guda biyu. Ya yi hijira zuwa Habasha, ya yi hijira zuwa Madina, ya halarci yaƙin Badar. Babban sahabi ne. To ɗansa shine Abdullahi bin Amir bin Rabi'ata ya ba da labari, ya ce ƙalat Aisha, Aisha ta ce, matar manzon Allah, a riƙon nabiyu sallallahu alaihi wasallam za ta lailatin, akwai wani dare wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa bacci. Da Larabci idan aka ce a riƙa, ma'anarta ya kasa bacci. Da ya zo cikin Fathul Bari, mujallar na 13, shafi na 232, idan aka ce a riƙa sahira waznuhu wa ma'anahu, da ariƙa da sahira ma'anarsu ɗaya. A riƙan nabiyu sallallahu alaihi wasallam za ta lailatin, wani dare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa bacci, faƙala sai ya ce, laita rajulan salihan min ashabi, ina ma a ce an samu mutumin ƙwarai daga cikin sahabbaina, Ya ji'uni, ya zo gare ni, fa ya harusani al-lailata, ya tsare ni a wannan daren. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ma a samu wani mutumin ƙwarai daga cikin sahabbaina wanda zai zo min ya tsare ni a wannan daren. Id sami'na sauta silahi, sai kawai muka ji ƙaran makami. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, man haza, waye wannan? Kala, sai mutumin ya ce, Sa'adu ne ya Rasulallah. Ji'itu a harusuka, na zo ne don in tsare ka. Fanaman nabiyu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi baccinsa, hatta sami'ina gatitahu, har sai da muka ji mai sharinsa. Al-gatit shine as-sautu alladhi yakhruju ma'a nafasin na'imi. Idan mutum yana bacci, numfashinsa yana fita, yakan yi ƙara. Wannan ƙarar ita ce ake cewa min shari. Ya zo cikin an-nihayat fi garibil hadis, mujallal na 3, shafi na 373. To wannan hadisin, dalilin da ya sa al-Imam Bukhari ya kawo shi kenan a ƙarƙashin babu tamanni, babi akan matsayin yin fata. Kuma wannan hadisin yana aljami'u sahih. Al-imam Bukhari ya kawo shi a sahihul Bukhari, yana babu qaulihi laita kaza wa kaza. Maimakon ya ce babu tamanni, sai ya ce babu qaulihi laita kaza wa kaza, ina ma kaza da kaza ya faru. Shine hadisi na 6804. Har yanzu ya kawo shi a babul harasati fil ghazwi fi sabilillah, babu laifi a samu bodyguard mai tsara wani idan an tafi yaƙi. Hadisi na 2779, hadisin Abdullah bin Amir bin Rabi'a, wanda ya kawo hadisin a nan, ya ce sami'tu Aishata, ya ce ya ji Aisha matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta kulu, tana cewa kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance sahira, ya kasa bacci. Kaga a nan ta ce a riƙa, amma a riwayarsa da ta zo a sahihul Bukhari, Aisha ta ce sahira. Saboda haka yasa wato Ibn al-Asir ya ce a riƙa da sahira ma'anarsu guda ne, ba bambanci. Falamma qadimal madinata, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina, wato abin nufi kamar tana ba da labarin wani yaƙi da annabi ya tafi kenan. Da aka tafi wannan yaƙi, annabi sallallahu alaihi wasallam tafiyar aka yi ta yi har cikin dare. Lokacin da aka iso, an iso Madina, sai manzon Allah ya ce laita rajulan min ashabi salihan ya harsuni laila, ina ma a samu wani mutumin ƙwarai cikin sahabbai na ya zo ya tsare ni a wannan daren. Id sami'na sauta silahin, sai muka ji ƙarar makami. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tambaya, man haza, waye wannan? Faƙala, sai ya ce ana Sa'ad ibn Abi Waqqas, ni ne Sa'ad bin Abi Waqqas. Ji'itu li aharusaka, na zo ne saboda in tsare ka, in yi gadinka. Wa naman nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya bacci. Hadisin yana sahihu Muslim, babu fada'il Sa'ad bin Abi Waqqas. Al-Imam Muslim ya kawo hadisin a ƙarƙashin babin falalan Sa'ad bin Abi Waqqas, saboda sahabban annabi suna da falala. To malaman hadisi sukan ware babi saboda bayanin falalan wannan sahabi, falalan wancan sahabi. Al-Imam Muslim ya yi babi akan falalan Sa'ad bin Abi Waqqas. A ƙarƙashin wannan babi sai ya kawo hadisin nan. Amma hadisin al-Imam Muslim ya taho min tariqil Laithi an Aisha qalat, sabanin riwayar al-Imam Bukhari, amma duk ma'anar ɗaya ce. Aisha ta ce sahira Rasulullah maqdamahu al-madinata laylatan, wani dare annabi sallallahu alaihi wasallam bai sami yin bacci ba. Faƙala, sai ya ce laita rajulan salihan min ashabi ya harusuni laila, ina ma a samu wani mutumin ƙwarai daga cikin sahabbaina wanda zai yi gadi na a wannan daren. Qalat, Aisha ta ce fa baina nahnu kadhalika, daga ni sai manzon Allah muna ɗaki.
Wato daga ita sai Annabi suka yi wannan magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mata, ina ma a samu wani mutumin kware a daren yau ya zo ya yi gadi na in yi bacci. Daga shi sai ita a ɗaki. Amma cikin ikon Allah, Aisha ta ce, domin Aisha ta kawo hadisin nan don bayanin falalan Sa'ad bin Abi Waqas, ka gane babban mutum ne. Ta ce Annabi yana faɗin haka, sami'ina khashkhashata silahin, sai muka ji motsin makami. Faƙala, sai Annabi ya kira, man haza, waye wannan? Saboda gidan Aisha yana kusa da masallaci. Kala, sai ya ce Sa'ad bin Abi Waqqas ne. Faƙala lahu Rasulullah, sai manzo Allah ya ce, ma ja'a bika, me ya kawo ka? Kala, sai ya ce waqa'a fi nafsi, haka kawai ina zaune sai tunani ya faɗo min, khawfun ala rasulillahi, na ji tsoron wani abu zai iya cutar da manzon Allah, don haka zan zo in kwana in yi gadinsa. Faji'tu a harusuhu, shine na ɗauki makamina na zo don in kare manzon Allah a wannan daren. Fada lahu Rasulullah, sai manzon Allah ya ce Allah maka albarka. Sun mana masa yayi baccinsa. Wato wannan yana nuna maka falalan Sa'adu. Annabi ya yi fatan a samu wanda zai yi gadinsa, sai Allah ya ɗauki fatar ya jefa a ran Sa'adu bin Abi Waqqas. Yana gidan shi, yana gida ya ji tunanin ya kamata ya zo ya yi gadin manzon Allah, kuma duk tsakanin bayawa. Wannan yasa Aisha take girmama Sa'ad bin Abi Waqqas. Yana da kima, yana da daraja a wajen Allah, tunda har Allah zai ɗauki tunanin ya sa a zuciyarsa, tunda sahabbai suna da yawa. Hadisin ya zo littafin al-Musnad al-Imam Ahmad, mujallal na 6, shafin 146. Lafazinsa, Aisha kanat tuhaddis anna Rasulullahi sahira zata lailatin, wani dare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasa bacci, wahiya ila janbihi, tana gefen manzon Allah. Sai ta ce, kultu, sai na ce, ma sha'anuka ya Rasulallah, me ya same ka? Naga ka kasa bacci. Faƙala, sai ce, laita rajulan salihan min ashabi harusunin laila, ina ma a samu wani mutumin ƙwarai cikin sahabbai na wanda zai gadi na a wannan daren, wanda zai tsare ni. Kala, ta ce, fa baina ana ala zalika, muna kan wannan yanayi, id sami'tu sauta silahi, sai na ji ƙaran makami. Faƙala, sai Annabi ya yi tambaya, man haza, waye wannan? Kala, sai ce, ana Sa'ad ibn Malikin. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ma ja'a bika, me ya kawo ka? Kala, sai ce, ji'tu li aharusaka ya Rasulullah, na zo ne saboda in tsare ka ya ma'aikin Allah. Aisha ta ce da jin haka Annabi da ya masa addu'a, Annabi ya yi ma Sa'ad bin Abi Waqqas addu'a akan wannan yunkuri da ya yi na zuwa ya tsare shi. Yana gama addu'ar, Aisha ta ce, fasami ito ga tsita Rasulillah, sai na ji min sharin manzon Allah, hankalinsa ya kwanta, ya kama bacci fi naumihi. So hadisin ya taho a Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, yana al-Musnad, kuma yana Sunan Tirmizi, yana Sunan Kubra na al-Imam Nasa'i, ya zo a kitabu tafsir, tafsirul Qur'an. Akwai riwayar da ita Aisha ɗin ta kawo a Sunan Tirmizi, yana al-Imam Tirmizi yana fassara aya ta 67 Suratul Ma'ida, hadisin Abdullah bin Shaqiq, mutum na uku kenan. Saboda wanda muka karanta ɗin nan hadisin Abdullah bin Amir bin Rabi'a. Sannan akwai kuma hadisin muka karanta wanda ya taho ta hanyar Abdullah bin Shaqiq, wanda shine al-Imam Tirmizi ya kawo shi a littafin tafsirinsa, ya ce kana nabi yuhrasu, da farko ana tsaron Annabi sallallahu alaihi wasallam, da farko ana tsaron Annabi a farkon rayuwarsa, hatta nazalat, sai da Allah ya saukar da wannan aya ta 68. Wannan duk bayanin Aisha ne, Allah ya kara mata yarda. Allah ya ce, ya ayyuhar rasulu, ya kai manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da saƙon da aka saukar ma daga wajen Allah mahaliccinka. Wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu, in baka yi ba to baka idda saƙon Allah ba. Wallahu ya'simuka minan nasi, kuma Allah zai tsare ka daga mutane. Inna Allah la yahdi al kafirin. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, fa akhraja Rasulullahi ra'sahu min al-qubba, Sai manzon Allah ya fito da kansa daga tanti, sai ya ce wa mutane, ya ayyuhan nasu insarifu, ya ku mutane ku watse, faqad asamani Allah, Allah ya ban tsaro a yanzu. Isnadin hadisin yana da kyau, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 346. Babu shakka ga wanda ya karanta tarihin manzon Allah zai ga cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu matakai kamar kashi uku a rayuwarsa. Mataki na farko, babu wanda ke gadinsa, shine matakin farko, wanda wannan shine abin da Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 6, shafi na 115, yana magana akan ita wannan aya, wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga mutane ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kawo hadisin Ibn Abi Shaiba, riwayar Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Abu Huraira ya ba da labari daga cikin dalilai da suka sa ita wannan aya ta sauko. Kunna idza nazalna talabna lin nabiyyi a'zama shajara wa adallaha. Idan mun yi tafiya da manzon Allah, idan an tafi yaƙi, idan aka yi zango a daji, sahabbai suna duba bishiyar da tafi inuwa. Idan bishiya babba ce tana da inuwa sosai, sai su bar wannan bishiyar ga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa nazala tahta shajara, zai sauka a ƙarƙashin wannan bishiya shi kadai, nan zai huta. Sai zama sahabbai kowa ya nufi ina nemi inda zai samu ya inuwarsa. Ana nan faja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo, fa akhadha sayfahu, sai ya ɗauke takobin manzon Allah. Ya Muhammad, man yamna'uka minni, ya kai Muhammadu, wa zai kare ka daga gare ni? Kala, sai manzon Allah ya ce Allahu, Allah shi zai kare ni. Shine sai Allah ya saukar wallahu ya'simuka minan nasi. Isnadin yana da kyau. Fa yuhtamalu in kana mahfuzan an yuqala kana mukhayyaran fi ittikhadhi al-harasi fatarakahu marra liquwwati yaqinihi. Ibn Hajar ya ce wannan shi ya nuna cewa farko rayuwar manzon Allah ba shi da mai tsaronsa, babu wani mai tsaronsa. Kana mukhayyaran fi ittikhadhi al-harasi, amma Allah ya bashi zabi, Allah bai hana shi ya ɗauki masu tsare shi ba. Amma duk da haka, saboda ƙarfin yaƙini na manzon Allah a farkon al'amarinsa, bai samu masu tsaron rayuwar shi ba. Sosai da wannan abin ya faru. Falamma waqa'at hadhihi al-qissa, a lokacin da wannan abu ya faru a tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar da wancan aya tare kazalika. Wannan shine yaƙin da ake kira Zatur Riqa'i, gazwatu Zatur Riqa, wanda an yi shi a watan Rabiul Awwal, hijira tana da shekara 7. Akwai ɗan saɓani da zaka gani na malaman tarihi game da shekarar da aka yi gazwatu Zatur Riqa. Amma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujalladi na 7 shafi na 482 ya ce gazwatu Zatur Riqa kanat ba'da Khaybar, bayan yaƙin Khaybar, ala annaha kanat ba'da al-Hudaybiyya, saboda an yi ne bayan wancan sulhu da aka yi. Wa Khaybar kanat qurbal Hudaybiyya. Fa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙin ne abin ya faru da shi. Wannan ma ya taho cikin Siratu Ibn Hisham, kitabu Sira, yana mujallar na 3 shafi na 119, ta hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Allah ya kara masa yarda da mahaifin shi, kamar inda aka samu hadisin Abu Huraira. Jabir akhbara, a nashi labari, annahu gaza ma'an nabi, yana ma tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙin. Fa adrakathumul qa'ilatu fi wadin kasirin kasiril idahi, sun isa wani kwari, wannan kwarin yana da itatuwa na kaya da yawa. Tafarraqa nasu fil idah, mutane sun shiga sunkuru, yasadilluna bi shajar, ana neman bishiyar da za a samu inuwarta lokacin rana ta daga, rana ta fara zafi, saboda haka dole a dakatar da tafiya a nemi inuwa a huta, in rana ta yi sanyi sai a ci gaba. Fa nazala an-nabiyyu tahta shajara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a ƙarƙashin wata bishiya. Fa'allaka biha sayfahu thumma nama. Manzon Allah ya cire takobinsa sai ya rataya a jikin bishiya, sai ya kwanta ya bacci. Fastaiqaba, Annabi na farkawa wa inda huwa rajulun, ga wani mutum a tsaye a kan shi. Wa huwa la yash'uru bihi, manzon Allah bai ma san wannan ya taho ba. To nan Jabir yake cewa Allah ya ba mu annabi iko akan wannan mutumin, bai iya cutar da shi ba. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai, sahabbai na zuwa ga mutumin a zaune. Inna hadha ikhtarata sayfi, ga wanda ya zare takobi na. Faƙala sai ya ce, man yamna'uka minni, wa zai kare ka? Kultu, sai ni kuma na ce Allah ne. Fashama saifa, sai ya mai da takobi gidanta. Haza huwa jalisun, gashi nan yana zaune. Manzon Allah yana gaya musu Allah ya yi aikinsa. Summa lam yu'aqibhu, Jabir ya ce kuma annabi bai masa horo ba, manzon Allah ya ƙyale shi. Hadisin nan yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Jihad, babu tafarruqin nasi an al-imam inda al-qa'ila wal istidlal bishajari. An tafi yaƙi, sahabbai sun warwatse sun bar annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya huta a inuwar bishiya. Shine hadisi na 2756. Wannan zaka same shi a littafan tarihi kamar tarihin Albidayatu wan Nihaya, Ibn Kasir, mujallal na 4, shafi na 83. Haka ma Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ina mujallal na 3, shafi na 252. So labarin ya tabbata babu shakka, wanda shi yake nuna maka a farkon rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙarfin yaƙini manzon Allah bai riƙi masu tsaron shi ba. Akan haka ne Ibn Hajar ya yi sharhi game da wannan a Fathul Bari, mujallar na 6, shafi na 95. Ya ce wannan hadisin yana karantar da mu na farko al'akhdhu bil hadri, mutum ya riƙi hattara. Wato hadisin da muka karanta na babin nan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi bacci? Hattara ce yake ai, yana hattara idan akwai wani maki yana jira sai ya yi bacci ya faɗo mar. To hattara ashe ba laifi ba ne, ka riƙa hattara saboda gudun abin da zai iya cutar da rayuwarka. Wannan bai saba ma tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Na biyu, al-ihtirasu min al-aduwi, yana karantar da mu yana da kyau mutum ya nemi tsaro game da maƙiyinsa. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi fatan ya samu tsaro, to kaga kowa ma ya kamata ya yi fatan ya samu tsaro din. Na uku, anna ala nasi an yahrusu sultanahum khashyata al-qatl, yana karantar da mu cewa su kansu mutane idan an shiga wani yanayi wanda babu zaman lafiya, to bai kamata su ƙyale shugabanninsu babu tsaro ba, saboda abin da ya shafe su ya sami shugabannin ya same su. Kaga shi Sa'ad bin Abi Waqqas yana gida, tunanin kawai ya zo masa kai a yanayin da muke a garin nan, zaman lafiyar nan yayi ƙasa, bai kamata a ƙyale manzon Allah ya kwana shi kadai ba. Haka kawai sai ya taso ya zo, kuma sai ya dace da fatar manzon Allah, wanda shi yake nuna maka da a ce abin da shi Sa'ad bin Abi Waqqas yayi laifi ne, annabi zai ce kai tafi gida, banda Allah yana tsare ni. Amma manzon Allah sai ya masa addu'a ya ce Allah maka albarka. So kaga ashe akwai yanayi wanda za a kai, idan an kai irin wannan yanayi bai kamata a ƙyale manyan mutane ya babu tsaro ba. Na huɗu, fihi sana'u ala man tabarra'a bil khair, yana karantar da mu mutumin da ya sa kansa zai yi wani alkhairi ya kamata a masa addu'a, kamar yadda manzon Allah ya yi masa Sa'ad bin Abi Waqqas addu'a. Wa tasmiyatuhu salihan, babban abun ma da ya sa al-Imam Muslim ya kawo wannan a matsayin falalar Sa'adu, farkon abin da annabi ya faɗa ma Aisha, ya ce mata laita rajulan salihan, ina ma a samu mutumin ƙwarai min ashabi, daga sahabbaina, ya harusuni, wanda zai tsare ni allailata a wannan dare. Sai ga Sa'adu ya zo, magana ta ƙare. Ashe Sa'adu mutumin ƙwarai ne. Wa inna ma ana annabiyyu dhalika ma'a quwwati tawakkulihi lil istinani fi dhalika. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi tawakkali ga Allah kawai ba, ya nuna damuwarsa har ba ta kai ga bai yi bacci ba, ba wai saboda tawakkalin manzon Allah ba. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka ya tawakkali ga Allah, amma shi manzon Allah abin koyi ne ga na baya. Li'anna tawakkula amalul qalbi wa hiya amalul badani. Tawakkali aikin zuciya ne, a tsare kafa aikin jiki ne. So haɗa biyu ake, ba ɗaya ake ɗauka a ɗaya ba.
Sai an haɗa biyu. Saboda haka mutum yana da yaƙini amma yana buƙatan ƙarfafawa. Zuciya tana da yaƙini amma tana buƙatar ƙarfafawa. Ibn Hajar ya ba da misali da Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda Allah ya ba da labarinsa a Suratul Baqara aya ta 260. Annabi Ibrahim alaihi salam yana cikin manzannin Allah. Allah Maɗaukaki ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mauta. Annabi Ibrahim ya ce ya Allah, ka nuna min ya kake raya matattu, ina so in gani. Ya ka ce arini, ka nuna min. Ai zuciyarsa ya riga ya yi imani Allah yana raya matattu, annabin Allah ne. Amma Annabi Ibrahim ya ce Allah, ina so ka nuna min in gani da idanuna. Tambayar da Allah ya masa, awalam tu'min, Ibrahim baka yi imani ba ne? Kala ya ce bala, tuntuni na yi imani ya Allah, walakin liyatma inna qalbi, ina son gani ne don zuciyata ta ƙara nutsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tawakkali ga Allah, amma idan aka samu tawakkali aikin zuciya aka hada da aikin jiki, to shikenan. Shine abin da Annabi Ibrahim shi ma yake. Shine sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Ibrahim fa khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilay, samu tsuntsaye guda huɗu ka daddatsa su, thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, ka ɗora yanki akan kowane dutse, thumma da'uhunna, ka kira su, ya'tinaka sa'aya. Allah ya ce zaka ga tsuntsayen sun taho maka har Allah ya gama. An yanka tsuntsaye, an hautsuna naman, an rarraba akan duwatsu. Kira na da wuya Allah ya haɗa waɗannan naman, ga tsuntsayen sun zo. Wa'alam anna Allah azizun Hakim. Allah ya ce ka sani Allah mabuwayi ne, ba abin da ya gagare shi. Hakimin kuma Allah mai hikima ne, duk abin da ya yi akwai hikima, sai dai kai in ilimin ka bai kai ka gane ba. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Madarijus Salikina yana magana akan al-yaqin, ya ce imani da yaƙini ba ɗaya ba ne. Abin da ya bambanta imani da yaƙini, yaƙini min al-imani manzilatun ruhi min al-jasadi, kamar jikin mutum ne da rai. Jikin mutum shine imani, to ran shine yaƙini. Wato ko da kana da imani, idan baka samu yaƙini ba, kamar mutum ne da jiki ba rai. So yaƙini shine ruhi na imani. Wa bihi tafadala al-arifuna, don haka duk wanda ya samu ɗaukaka da karɓuwa a wajen Allah, to saboda yaƙini ne, ba imani kawai ba. Wa bihi tanafasa al-mutanafisuna. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce dalilin yaƙini masu gasa suke gasa na kusantar Allah. Wa ilaihi shammar al-amilun wa amalul qaumi innama kana alai. Duk wani babban mutum, duk wani wanda ya aiki mai kyau a tarihi, in ka duba zaka ga ƙoƙarinsa ya cimma yaƙini. Imani an riga an same shi, to amma yaƙinin nan ake nema a cin masa. Isharatuhum kulluha ilai. Saboda haka yasa idan aka samu yaƙini, aka samu haƙuri, to shikenan za a samu shugabanci na ƙwarai, wanda wannan ya sa shugabancin manzon Allah ya ɗara na kowa. Sannan Sayyidina Abubakar, sai Umar, sai Usman, haka. Saboda baya ga cewar suna da imani, sun cimma yaƙini, sun haɗa su da shugabanci. Shine Allah ya sa a cikin Alkur'ani waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinu. Sun yi haƙuri, sannan suna da ƙarfin imani. To wannan yaƙini da suka zama shugabanni, sai Allah Maɗaukaki ya ɗora su a tafarki na ƙware. Don haka ba a cewa saboda ka yi tawakkali ga Allah sai ka daina neman matakai na tsaro. Wannan tawakkalin bai dace da sunnar Manzon Allah ba. Ibn Hajar ya ba da misali da hadisin Anas bin Malik. Duk wannan yana cikin Fathul Bari, yana sharhin hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, a aqiluha wa atawakkalu am utliquha wa atawakkalu? Ya Rasulullah, ga raƙumina na zo da shi, in sake raƙumin ya tafi in yi tawakkali, ko in ɗaura raƙumin sannan in yi tawakkali?
Sai manzon Allah ya ce iqilha wa tawakkal, daura raƙumin sannan ka yi tawakkali. Saboda tawakkalinka ga Allah ba ruwan kama da ɗaura raƙumi, sai kana zuwa ya ka sake shi sai ya tafiya shi. Ka ɗaure sannan ka yi tawakkali, don ko yana ɗauran sai da tsaron Allah zai tsaya. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2517, wanda ya sa ya ce wa ala haza fal muradu bil isma. Idan Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nasi, Allah yake tsare ka daga mutane, kar ka ɗauka tsarewa na cutarwa, ba wannan ba ne. Min alfitna wal idlal aw izhaqir ruhi, wata fitina ba za ta samu manzon Allah ba, Allah ya tsare shi. Batarwa, shedan ba zai iya batar da manzon Allah ba. To wannan shine kariyar da Allah madaukake alkawarinsa cikin Alkur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan bayani da Ibn Hajar ya game da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka nan zaka gani masu sharhin hadisi suke gabatarwa, kamar al-Imam al-Qurtubi Abul Abbas a littafin Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, juz'i na 6, shafin 279. Haza yadullu ala annahu kana fi hadha al-waqt la yahrusuhu ahadun minan nas. Da farko Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ke tsaronsa, bi khilafi ma kana alaihi fi awwal al-amri, fa innahu kana yuhrasu hatta nazala qawluhu ta'ala wallahu ya'simuka minan nas. Don haka Annabi sai ya ce, yana cewa wannan tsaro da Annabi ya nema a wannan daren, Allah ya riga ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tuntuni Allah zai ba shi nasara, Allah zai bayyana addini, manzon Allah ya yarda. To amma duk da haka ai kaga Annabi yana tafiya yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tanadin makamai, duk da cewar Allah ya masa alkawari zan baka nasara, zan ɗaga addinin nan da so da ƙin maƙiyi, addinin nan sai ya kai inda na so. To amma duk da haka manzon Allah yana tanadin makamai, ana tafiya yaƙi. Kaga manzon Allah bai dogara da wancan alkawari na Allah kaɗai ba. To haka ma tsaro da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa alkawari. Da farko shi Annabi sallallahu alaihi wasallam babu mai tsaronsa, babu wani wanda ke tsaronsa. Da aka kai wannan abin ya faru a lokacin yaƙi, daga lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi a tsare shi, saboda kar irin wannan, domin shi abin koyi ne, shi manzon Allah abin koyi ne, Allah ya kare shi, wannan mutumin bai iya cutar da shi ba. Amma idan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nemi wanda zai tsare shi ba, in ya tafi su Sayyidina Abubakar za su so su bi wannan tafarki, saboda ba za su so su zo da sabon abin da da babu shi ba. Shi yasa manzon Allah sai ya nemi wanda zai tsare shi. Idan an samu wanda zai tsare shi, kaga bayan shi Annabi ya tafi, in an samu wani shugaba ba zai ce ɗaukan jami'in tsaro laifi ne ba, tun daga manzon Allah ma ya ɗauka. Amma in ka lura, ai ko lokacin da mutumin ya same shi a gindin bishiyan bai iya cutar da shi ba, wannan kaɗai ya isa manzon Allah ya ce ku ƙyale. So amma duk da haka sai manzon Allah ya ɗauki mataki saboda ya zan abin koyi. So ana nan sai gashi Allah ya saukar da wallahu ya asimuka minan nas, ya ce kai kowa ya tafiya shi, magana ta kare kuma babu sauran mai tsaro. So amma ya riga ya kafa, ya assasa wani abin da shugabanni za su riƙa dubawa a bayan zuwansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa riƙon masu tsaron shi. So kaga wannan ya zama jagora gare mu musulmi, ba zai yi tunanin cewa riƙon jami'in tsaro ko wanda zai kare ka laifi ne ba idan yanayi ya kai ga haka. Don haka shi musulunci idan Allah subhanahu wa ta'ala ya alkawarin zai ba da taimako, ba dogara ake ga alkawarin kaɗai ba, sai a dubi kuma umarnin Allah cewa a shirya makami, a tafi yaƙi, a yi kaza. So ba a dogara da gefe guda a bar gefe guda. Allah ya alkawari zai ba da tsaro ga manzon Allah, wannan bai hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi jami'an tsaro da za su kare shi ba. Wannan yana cikin sharhin da masana suka yi game da wannan hadisi, kamar al-Imam al-Qurtubi ya ce wa sirru zalika anna hadhihi akhbaru an aqibil hali wa ma'alihi. Wannan shine labarin da ya zo ƙarshen rayuwar manzon Allah.
Ya zo a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a farkon rayuwar shi ba. Kaji tana magana cewa bayan suna Madina, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwarsa a Makka, wanda rayuwar ma ta fi zama cikin tsoro, amma Allah shi ya kare shi. Manzon Allah ya hijira ya dawo Madina. Da aka dawo Madina ma ba farko ba, kamar yadda Ibn Hajar ya fitar da tarihin abin, ya ce abin nan ya auku a Rabi'ul Awwal, shekara ta 7 daga hijiran manzon Allah. Shekara ta 7, kaga sauran shekaru 4 manzon Allah ya bar duniya. So a ƙarshen rayuwar manzon Allah ya nemi ma tsaron saboda ya zama abin misali ga shugabanni da za su zo a bayan shi. Don amma farkon rayuwarsa sai zama ba a tsare shi. Abinda al-Imam al-Qurtubi yake faɗa, ya ce walakin hal tahsulu tilka al-aqiba an sababin mu'tad aw ghairi sababin. Walamma bahastu an dhalika wajadtu ash-shari'a tafiha bil amri lahu wa li ghairihi bi tahassun. Al-Imam al-Qurtubi ya ce da na yi bincike daga Alqur'ani zuwa ga hadisan manzon Allah, sai na samu ayoyi suna da yawa waɗanda suke umarni mu zama masu tsare kawunanmu. Allah shi ke kare bayi, amma Allah ya mana umarni mu ɗauki mataki na kariya. Ƙur'ani yana cike da wannan. Wa akhdhul hazari wa mudafa'atuhum bil qitali wal qatl wal qitali. Mu zan cikin shiri kamar da Alƙur'ani ke cewa a'iddu lahum mastata'tu. Alƙur'ani ne Allah ya ce ku musu tanadin duk abin da za ku iya na makami. Ai Allah shi ke kare musulmai, kuma Allah ya yi alkawari musulunci sai ya shiga ko ina a duniya, ko da kafiri bai so. Amma duk da haka sai Allah ya ce ku musu tanadi. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in sun faɗa muku ku faɗa musu. So kaga shi ke ba da kariyar, amma kuma gashi yana mana umarni i'dadul asliha wal alati wa mudafa'atuhum bil qatl wal qitali. Alqur'ani ya tabbatar mana da alkawarin Allah na kariya ga musulmai, sannan kuma Allah ya yi umarni ga musulmi su ɗau matakin kare kawunansu. So kaga kenan akwai buƙatar tawakkali sannan kuma da neman tsaro, saboda kar ka watsar da wani umarnin Allah a gefe. Wa qad amila an-nabiyyu bidhalika, saboda haka annabi ya aiki da duka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tanadin makamai, manzon Allah ya tafi yaƙi da kansa, manzon Allah ya nemi tsaro. Sannan kuma a zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa yadda da cewar babu mai ba da kariya in ba Allah ba. Fala ta'aruba fi zalika, saboda haka wannan baya nuna cewar an samu karo ta sashin ayoyin Alqur'ani, dan wani zai ce a ce mutum kamar manzon Allah ya nemi wanda zai tsare shi. Allah subhanahu ta'ala ya tsara komi, kamar yadda Alqur'ani ya tabbatar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam jagora ne. Tunda jagora ne, musuluncin nan ana koyi ne da shi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nemi wanda zai tsare shi ba, to shugabannin baya su ma haka da su yi. Yace wa fihi dalilun ala anna Sa'adan min ibadillahi salihin. Wannan hadisin yana nuna cewa Sa'ad bin Abi Waqqas ya samu shaidar manzon Allah cewa yana cikin salihai, mutanen ƙwarai. Sannan in ka dubi yanda abin ma ya faru, taksisuhu bi hadhihi alhala kulliha, yanda ma Allah ya tsara abin, wato abin sha'awa ne ga Sa'ad bin Abi Waqqas. Manzon Allah yana ɗakinsa da shi da iyalinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ma a samu wani mutum da zai tsare ni a daren nan. Sai Allah ya ɗauki wannan ya jefa a zuciyar Sa'ad. Wannan ba ƙaramar falala ba ce gare shi, Allah ya ƙara masa yarda. Shi ne sa al-Imam al-Qurtubi ya ce min a'zamil fada'il, in kana neman falala masu girma to wanda yana cikin mafi girma, saboda Allah ya tabbatar ma Sa'ad kai mutumin ƙwarai ne. Wa asharafal manaqib, wa kadhalika jam'u rasulillahi lahu, wanda in ka dubi tarihinsa zaka ga inda annabi yake jinjina ma Sa'ad bin Abi Waqas, jinjina wadda annabi bai taɓa yi ma wani sahabi daga cikin sahabbansa ba, hatta a yaƙi. Ya zamanto wato khususiyya ce min khasa'isihi. Sa'ad bin Abi Waqas ya samu wasu halaye waɗanda shi kaɗai ya cin musu a cikin sahabban manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول
أشهد أن محمدا رسول الله.
الله صلى الله عليه وسلم.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Abubuwa guda biyar su ne za mu duba game da wannan hadisin da muka karanta, insha Allah. Abu na farko, al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Aisha a ƙarƙashin babu tamanni, babi akan fata. To amma cikin hadisin da muka karanta babu inda kalmar fata ta zo, sai dai akwai wani lafazi. Shi yasa al-Imam Bukhari ya yi mababin da suna babu tamanni, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laita rajulan salihan, ina ma a samu wani mutumin ƙwarai ya zo ya tsare ni a wannan dare. Mai Annabi yake yi? Yana fata ne. So kaga kenan kalma ta laita kalimatu tamannin, kalma ce ta yin fata. Ba wai Annabi ya ce ina fatan a samu wani mutum ya zo ya tsare ni ba, sai manzon Allah ya ce ina ma a samu wani mutumin ƙwarai ya zo ya tsare ni a wannan dare. Wannan kalma ta laita da Larabci yana Lisanul Arab, mujalla na 13, shafin 264, kalimatu tamanni. Saboda haka akan ce laitani fa'altu kaza wa kaza. Duk inda aka samu laita yana nuna kana fatar abu, akwai wani abu da kake so baka samu ba. Akwai malamin da ake ce masa Ibn Hisham al-Ansari, shekararsa 682 rabonsa da duniya, yana da littafin Mughnil Labib, shafi na 375, ya ce laita harfu tamannin. Idan da Larabci aka ce laita, kalma ce ta fata. Ita wannan kalmar ya ta'allaku bil mustahili galiban. Akasari idan aka kawo kalmar laita to abin ba zai yiwu ba akasari. Wa bil mumkini qalilan, amma jifa jifa idan aka yi amfani da kalmar laita abin yana iya yiwuwa. Wato yana nuna da Larabci duk inda ka ga kalmar laita ta zo, to wannan kalmar abin da ake fatan ba a cin masa ba. A littafin Umdatul Qari, mujallar na 4, shafi na 25, ƙarƙashin fassarar wannan hadisi, al-Imam Mahmud bin Ahmad al-Aini, shekararsa 588 rabuwansa da duniya, rahimahullah, ya ce laita harfin min hurufi tamanni. Ba shakka da Larabci idan aka ce laita, kalma ce daga cikin kalmomi da Larabci suke ishara da ana fatar a samu wani abu.
Ya ta'allaku bil mustahili galiban, akasari idan aka ce laita abin ba zai yiwu ba, wa bil mumkin qalilan, kuma akan samu abin ya faru amma dai ba safai ba. Sai ya ce to in muka dubi hadisin babin nan, wa minhu hadithul babi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da Aisha a cikin ɗaki, ya ce mata laita rajulan salihan min ashabi ya harusuni ya ji'uni fa ya harusani al-lailata, ina ma a samu mutumin ƙwarai cikin sahabbaina wanda zai taho gare ni ya tsare ni a wannan daren. Annabi ya ce ina ma, yana faɗi a cikin dare. Sai al'aini ya ce fa inna kullan min al-hirasati wal mabiti bil makani alladhi tamannahu qad wujida. Sai ya zama abin da annabi ya yi fata din duka sun samu. An samu wanda ya tsare shi, an samu wanda ya kwana yana gadin manzon Allah har annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ya baccin sa. So kaga laita a nan ya nuna abu ne mai yiwuwa ba abu mara yiwuwa ba. To shi yasa al-Imam Bukhari ya aje shi a babin fata, fatar kai fatar samun wani abu. Dan kai fatan samun wani alheri ba laifi ba ne. Amma me ake dubawa? Fatar da kake yi, fatar ka ta shafi alkhairi. Idan fatar ka ta alheri ne ba laifi ba ne. Shi yasa ya kawo wannan hadisin. Kaga annabi yayi fatan ya samu abu, fatar tashi wato da a ce abu ne mara kyau da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsawatar mana a nan, ko shi kansa manzon Allah da yayi bayani. Amma laita a nan yana gwada cewa fata ce mai kyau. Akwai abu na biyu, akwai bambanci tsakanin fata da kuma guri. Ko da larabci al'amalu shine guri, wa tamanni ake ce mai fata. Akwai bambanci tsakanin fata da guri. Ibn Hajar ya yi ƙoƙarin bambanta tsakaninsu a littafin Fathul Bari don ya nuna wanne ne babu laifi, wanne ne ke iya zama yana da laifi. Yana mujallar na 11 shafin 242. Al'amalu raja'u ma tuhibbuhu an-nafsu min tuli umrin wa ziyadatu gina. Da larabci idan aka ce al'amal, wato shine guri, shine mutum ransa ya riƙa son yayi tsawon rai, ya samu daɗewa a duniya ko ya samu ƙarin arziki. Wannan shi ake cewa guri. Mutum yana gurin yayi wadata, yana gurin ya samu tsawon rai. To ba shakka yana kusa, ma'anarsa na kusa da attamanni, fata, yana kusa da fata. Amma shi guri ya shafi rayuwar duniya. Sai ya ce alfarku bainahuma, abin da ya bambanta tsakanin guri da fata, annal amala ma taqaddama lahu sababun. Idan aka ce kana fata, to akwai wani sababi wanda dama can an taɓa samu, saboda aka sai a ce wane yana fatan zai samu kaza. Amma idan aka ce wane yana guri, ba a taɓa samun sababi ba. Saboda haka za ka samu mutum ya ɗauki shekara kusan 30 yana gurin zai yi kuɗi nan gaba. Shi fa ba ya taɓa kuɗin ba ne, ba kuma alamar zai yi kuɗin, amma ya fi shekara 30 kullum tunaninsa shine fa shi sai ya yi kuɗi. To wannan shine guri wanda bai da ma'ana, saboda babu sababi ma wanda aka dogara da shi. Amma idan fata ce, akwai alama, akwai wani abin da ake ganin za a iya cin mata. So wanda wannan ya taho cikin sharhul mufassal na Ibn Ish an-Nahawi, yana mujallar na 4 shafin 570, ya ce alfarqu bainahuma anna taraji tawaqqu'u amrin mashkukun fihi aw maznun. Abinda baka da tabbacin zaka same shi, wannan shi ake ce maguri. Amma abin da kake da tabbaci ko alamar zaka iya samun sa, wannan shi ake ce mafata. Rubbama kana mustahilul husul. Don haka in ka dubi alqur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo misali da laita, amma a wuraren da an samu mustahilun ne. Wanda shi yasa malamai suke cewa laita yakan zo a guraren da abu ba zai taɓa yiwuwa ba. Misalinsu shine da Allah maɗaukake ke ba da labari a ranar kiyama a suratul Haqqa. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, wanda aka bashi littafinsa ta hagunsa, Allah ka tsare mu. Idan an tashi a filin hisabi aka ba mutum littafi ta hagunsa, fa yaqulu, zai ce ya laitani lam uta kitabiya, kaico da ba a ban littafi na ba.
To kaga wannan laita ba shi da ma'ana, mustahilun ne. Ai an riga an wuce tun da an baka littafin, wannan fatar ba ta da ma'ana. Walam adri ma hisabiya, ya sake cewa ya laitaha kanatil qadiya. Kai co ina ma a ce wato halaka ta ce gaba ɗaya, nan ma dai banza ne, saboda ba yadda za a yi ka sake mutuwa a lahira. La ya mutu fiha wa la Yahya. Sannan a suratu Maryam, Allah madaukake yana ba da labari game da Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. A lokacin da Maryam ta samu ciki, lokacin da naƙuda ya zo mata, ta ce ya laitani mittu qabla haza, kaico ina ma na mutu kafin yanzu, wa kuntu nasyan mansiya, in kasance abin da an manta shi an yi watsi da shi, shine maturukan mansiya. Kaga wannan kalma da ta yi ya laitani, har yanzu dai kalmar laita kamar yadda malaman larabci suke faɗa, takan zo galibi akan abin da ba zai iya yiwuwa ba. Saboda haka yasa ya kawo waɗannan misalai a cikin Alƙur'ani. Tamannat Maryamu alaihi salam almauta min jihati dini. Maryam ta yi fatan ina ma a ce ta mutu maimakon wannan cikin da ta samu, saboda tsoron abubuwa guda biyu. Na ɗaya, tana tsoro idan jama'a suka ganta da ciki da juna biyu za su yi mata mummunan zato. Wannan mummunan zato za su ringa jifanta da sharri. Wannan sharrin zai iya zama fitina ga rayuwarta. Na biyu, su kansu mutanen da suka yi mata mummunan zato za su faɗa laifi, saboda ita baiwar Allah ta ƙwarai ce. Idan ka yi mummunan zato ga waliyin Allah, to zai iya cutar da aƙidarka. Saboda haka tana tsoron gefenta kuma tana tsoron gefensu. Ta gefenta kada ya zama bala'i gare ta, fitina gare ta. Ta gefensu tana tsoron kada ya zama Allah ya rubuta musu laifi saboda sun cutar da wani daga cikin waliyan Allah subhanahu wa ta'ala.